A gani? Walaƙad zara'ana li jahannama kasiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yusiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Kun ga Allah ya ce ula'ika suna nan kal an'am, kamar dabbobi, wa ula'ika humul gafilun. Allah ya ce gwanda ma dabbobi a kansu. Billahi lazi gwanda ma dabbobi a kansu. To amma the question is, menene dalilin da Allah zai ce gwanda dabba akan mutum, bayan a wata aya kuma Allah ya ce wala qad karramna bani adam, mu muka karrama dan adam fiye da dukkanin halittunmu? Eh, kun ga shi yasa idan ka karanta wancan ayar, za ga ranar gobe kiyama wa'yansu daga cikin mutane suna roƙon Allah ma Allah ya mayar da su ƙasa. Saboda me? Saboda sun ga Allah ya mayar da dabbobi sun zama ƙasa. Kun ga suna roƙon Allah alfarma a ba su matsayin dabbobi, amma Allah baya ba su. Wa yaqulu ya laitan wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kun ga wa yaqulu al-kafiru, ya kafirai sai ya laitani, ya Ubangiji, wayo kai to kuntu, mu ma muna so a mayar da mu ƙasa, amma Allah baya mayar da su. Kun gane? To shi Allah ce ulaika suna nan kal an'am, kamar dabbobi. Wallahi tallahi na rantse da Allah, duk wanda ya san da in Boko Haram suke rayuwa ko za ga babu bambanci tsakanin rayuwarsu da dabbobi. Saboda bambancin mutum da dabba shine na farko ilimi, na biyu shine bautawa Allah. Daga to mene kake wanda dan dabba baya yi? Kana cin abinci, dabba yana cin abinci. Kana shan ruwa, dabba yana shan ruwa. Kana jima'i da matarka, dabba ma yana jima'i. Bunsuru shi har ya fi kama jima'i. Kun gani? Kana bacci, dabba yana bacci. Kana gudu, dabba yana gudu. Kana tsayuwa, dabba yana tsayuwa. Kana da kunne, dabba yana da kunne. Kana da ido, dabba yana da ido. Kana da bambancin ka da dabba kawai shine ilimi. Kuma ka bauta wa Allah. Shi za duk wanda ya ki bauta wa Allah, billahi lazi ya ka kaskance fiye da dabba. Shi yasa wancan ayar Suratul Bayyinat, he Allah yake cewa ko Allah yake cewa Allah lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa ma ja'atuhumul bayyina wa ma umiru. Kun ga an umarce su, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu salata wa zalika dinu. Innal ladzina kafaru, su kafirai kenan, innal ladzina kafaru wal mushrikina fi nari jahannama khalidina. Allah ce ulaika hum sharrul bariya. Kun ga su ne mafi shairin bariya. Kun gani? To shi na duk lokacin da ɗan adam ya mai da ya kaskantar da kanshi, na farko ya ƙi ya nemi ilimi, ko kuma na biyu ya wajen saba wa Allah ko kuma rashin bin Allah, to wallahi ya zama dabba ma ta fi shi. To shi yasa Allah ya ce wannan an ulaika kal an'am, suna nan kamar dabbobi. Ulaika gunda ma dabbobi a kansu. To duk wanda, to in ba dabba ba, waye zai kama uwar shi ko uban shi yanka? Billahi lazi wa'annan yaran da kuke gani, yan Boko Haram, yan Boko Haram da yawa sun yanka iyayensu. Mutum ya kama uwar shi ya yanka ta. Ku duba ba, uwarka wacce ta haife ka yanka ta. Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi, malamai suka ce duk inda Allah ya ce a bautawa Allah, ya Allah ya ce ayi wa iyaye biyayya. In kuma Allah ya ce kada a bar shirka, ya ce kada a saba wa iyaye. Babu ayan da Allah yake haɗa hakkin shi da hakkin wani ɗan adam, billahi lazi hakkin uwa. Duk duniya babu wanda fi girma hakki akan ka daga Allah ya manzon shi, na uku ya uwarka da ubanka. Shi za ku ga a surar Nisa da Allah ya ce wa abudullah wa la tushriku bi shay'an, ya ce wa bil walidaini ihsana. Faqad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Duk Qur'ani kana karanta haka yake. Amma in Boko Haram mutum yana yanka uwarsa da hannun shi, ya yanka uban shi. Me dalili? Kawai Abubakar Shekau, Abu Jahil, kawai ya karanto musu aya, ya ce ga nan aya a Suratul Tauba, Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu, ya koyin da koyi la tattakizu aba'akum, kar ku so iyayenku maza, Wa ikwanakum, da duk wani 'yan uwanku, inistahabbul kufra alal iman, in har sun fifita kafirci akan imani. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya so su a cikin ku, fa ulaika humul zalimun, to ya zama azzalumi. Abu Jahil, kun sai ya fassara nan wa Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakizu aba'akum, kar ku so iyayenku, wa ikwanakum, da duk wani yanku uwanku, in istahabul kufra alal iman. To yanzu kun ga su sun ce za su yi jihadi, to su ƙasar su ita ne ƙasar musulmai, ƙasar imani kenan. Duk kuma wanda ya ce ba zai bi su yi jihadi ba, shi ya zama in istahabul kufra alal iman. Ya ɗau in kai ce ba za ka bi su kai jihadi ba, kun ga which mean ka ɗaukaka kafirci akan imani, to he su kashe ka. Wallahi haka Abubakar ya kai fassara in Boko Haram ayan nan. Su kuma da yake duk jahilai ne, kawai suka zauna akan abu. Kun ga, bari ga muku ta magana, wannan ayan na farko, idan ma yanda ya fassara haka ake nufi, to yanzu in Allah ya ce nistahabul kufra alal iman, in Allah ya ce kar ku, wannan yana nufin ku kashe su? Allah cewa ku kashe su, in ma yanda kake nufi haka ayan take nufi. Kuma me dalilin saukar da ayan nan? Shi yasa Qur'ani, shi yasa ko idan mutum ba da fassaran, in mutum bai san tafsiri ba, billahi lazi zai ta fassara ayoyin Qur'ani ba inda yake, saboda duk larabcin da shi Qur'ani ba za ka fassara shi ba har yadda malamai da sabbin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka fassara shi. Annabi Muhammadu balarabe ne, amma duk da shi balarabe ne fa, mala'ika Jibril in yawar bitan Qur'ani, he mala'ika Jibril ya fassara mar Qur'ani. Sannan sabbin shi duk larabawa ne, amma duk da haka Annabi Muhammadu ya fassara musu Qur'ani. Kun gani? Bille kai. Dalilin saukan ayan nan fa shine lokacin da Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira, wa'ansu daga cikin sahabban shi suka kin hijira, wa'ansu suka yi. To wa'annan wayanda suka kin, akwai wanda suka kin hijiran dalilin matansu, wa'ansu dalilin ƴaƴansu, wa'ansu dalilin ƴan uwansu, wa'ansu kuma dalilin dukiyoyinsu da filayensu da sauransu a Makka. To ya Allah ya saukar wa Annabi Muhammad, ya Allah yake ce musu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya koyan da koyan, la tattakizu aba'akum, idan fa har iyayenku maza, wa ikwanakum, da wa'insu ‘yan uwanku, minin idan har kun zaɓi ku zauna a Makka akan ku bi Annabi Muhammadu saboda iyayen ku wasu ‘yan uwanku, kaga ya zama inistahabbul kufra alal iman. A lokacin Makka ita za a kira kasan kafirci tunda an kori Annabi Muhammadu, sannan kuma a lokacin duk mushrikai ne a wurin, shi kuma ya koma Madina. Ya Allah ya ce umman yatawallahum minkum, duk wanda ya zaɓi ya zauna da iyayen shi ko da ƴan uwan shi a Makka akan ya bi Annabi Muhammadu, fa ulaika humuz zalimun, to ne ya zama azzalumi. To ayan da take binta, Allah mai yace mai? Allah ya ce kul, to ka gaya musu fa, in kana aba'ukum, idan ƴaƴanku, in kana aba'ukum, kul in kana aba'ukum, idan har ƴaƴanku wa iyayenku, wa abana'ukum, da ƴaƴanku, wa ikwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da duk danginku, wa amwalun iktaraftumuha, wa tijaratun takshawna kasada, wa masakin taradawna ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Kun ga Allah ya hada da matan da ƴaƴan da dukiyoyin da gidajen. Allah ya ce idan kun zaɓi wannan akan Allah da manzon shi, mini in kun zaɓi ku zauna saboda ɗaya daga cikin wayannan akan ku yi hijira ku bi Annabi Muhammadu, Allah ya ce fatarabbasu, ku jira, hatta yati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarin shi. Kun gani? To amma yanzu kun ga shi wannan shugaban yan Boko Haram Abubakar Shekau, yanzu shi da ya tashi fassara ayan, kun ga yadda aka fassara ta ba haka ya fassara ta ba. Shi yasa na yawan zuka da nake ce muku wa'annan ba abun da yake damun su illa jahilci. Shi yasa wayansu malamai suka ce barnan da jahilin musulmi zai yi musulunci, billahi lazi ko wanda ba musulmi ba zai ba. Wannan mugayen jahilai ne, jahilci da son rai, billahi lazi. Saboda haka shi wannan shugaban yan Boko Haram Abuba, shi karan kanshi Muhammad Yusuf din jahili ne, billahi lazi, shi karan kanshi. Saboda me? Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi challenging ɗin shi. Kun san babban matsalar da muka samu ko karanta aya ko karanta Qur'ani a fassara, wannan shine abubuwan da yake da ai Jafar ya yi bayani a matsayin ka na musulmi mai kake so aya hadisi, sun karanta aya sun fassara, sun karanta hadisi sun fassara. To amma inda matsalan yake, yadda suka fassara wannan ayan ko wannan hadisin, haka magabata suka fassara, haka sabbin Annabi suka fassara, haka suka yi aiki.